أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shirin Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Yau Juma'a, kamar yadda muka saba a kowace rana ta Juma'a, mukan yi ƙoƙari mu ɗan zaƙulo muku ɗan abubuwan da suka faru a makon jiya da kuma abubuwan da muka ɗan samu sababbi wanda za mu ɗan furta ma al'umma, wanda za a taya mu addu'a, a taya mu addu'a, wanda kuma za a taya mu jaje, a taya mu jaje. Domin shi ɗan adam haka yake, tara yake bai cika goma ba. Kuma abubuwan da suke faruwa a gare ka su suke tabbatar maka da cewa kai ɗan adam ne, kuma kai mutum ne, kuma kai halittarka aka yi. Akwai kuma wanda ya halicce ka, domin akwai abin da ya sa aka halicce ka akai. Duk wasu jarabawa da zai faɗo maka, kama masu kyau da mara kyau, to wannan an tabbatar da cewa kai ɗan adam ɗin ne. Domin ba za ka zamanto cikakken ɗan adam ba sai ka samu jarabawa mai kyau da mara kyau. To idan ka samu jarabawa, me ake so ka yi? Shine ka yi haƙuri, ka miƙa al'amarinka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ƙaddara maka wannan ƙaddara da ta same ka. Shi yasa a sharaɗin wato imani za ka ga akwai su, sai ka yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Shi yasa za ka ƙara samun cikakkiyar ƙima da daraja a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. To muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin jarabawa gaba ɗayanmu, da mu da ku gaba ɗaya. Duk lokacin da muka tsinci kanmu a cikin wata jarabawa, to Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya azurta mu da zuciyar karɓar wannan jarabawa kuma mu yi haƙuri a kanta. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da mu lafiya ya kuma sa mu gama da wannan duniya lafiya. Kullum malamai suna magana, ita dai duniya an riga an shigo ta, kuma tun da har aka riga aka shigo ta, har kana numfashi, to fa akwai ranar da za ka batta, akwai ranar da za ki batta. Kuma ka sani akwai wato ran da numfashin zai ɗauke. Idan kuma an tafi, ba an tafi ba ne kawai haka nan. Akwai wata duniyar ta gaba wadda za a je a samu duniya ta dindindin, a samu zama na dindindin. Wannan zama ne taƙaitacce na jarabawa. Akwai zama na dindindin a gidaje guda biyu. Ko dai ka zauna a aljanna, mu zauna a aljanna dindindin, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu a ciki da mu da ku gaba ɗaya, ko kuma mutum ya zauna a wuta dindindin, Allah ya tsare mu ya kare mu daga shiga wuta da mu da ku gaba ɗaya. Wannan shine abin da ake so kowane mumini musulmi ya sa a zuciyar shi, ya san kuma komin daren daɗewa sai an mutun nan, kuma komin daren daɗewa sai an tashi, kuma komin daren daɗewa sai an yi hisabi. To ka sa wannan a zuciyarka. Idan kana hararo wannan kana sawa, to laifukan da muke za mu ɗan rarrage, za mu yi ta rarragewa. Allah mai rahama ne. Allah idan kai laifi ka yafe ka tuba, maimakon a yafe a goge wannan laifin a zubar da shi, sai a mai da shi mai kyau. Duk duniya ba wanda zai maka wannan sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhalim, Allah mai haƙuri, Aljabbar, Al'aziz, Almuhaimin, Allah shine mai wannan. Ga karamci, ka yi laifi, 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 ka saba masa, ka saba masa, gashi an rubuta, an rubuta, maimakon a goge shi a zubar da shi, a'a, sai a ce to tun da dai ya tuba, wannan laifin a maida shi kuma ya zama hasanat. Subhanallah, ya Allah, alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Allah mun gode maka da ka azurta mu da wannan addini na musulunci. Allah ka kashe mu a cikinsa, ka raya mu a cikinsa, ka sa mu yi masa wani abu wannan addini wanda ko bayan ba mu, wato addinin zai yi kewan mu da mu da kowa baki ɗaya. Magana ce akan aure. Yawwa, za a ce to ga nan.
Ai kaji shi yanzu yanzu bini bini kaji. Ai magana aure. Ai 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 na yi magana aure. Ba za ku san matsalar da muke fuskanta akan magana auren nan da muke magana ba. Wallahi sai wata rana kun zo kun dan zauna da akarami. Ina roƙon Allah cikin viewers ɗina, duk da wasu sun zo mun zauna. Ina roƙon Allah wasu daga cikin mata, don wani lokaci mata aka fi samu wani ƙorafin. Ko da yake matan su ma akwai wanda suka zo suka zauna a ofis ɗina, ko na Kaduna ko na Kano, suka ga yadda muke yi. A rana ta Allah, a rana ta Allah, waya wannan wadda za a kira ni mata kuma wallahi ba wai ina yi ba ne don ku mata ku yi haƙuri. A'a, wallahi azim, wallahi azim, a rana mace da za ta kira ni ta ce min tana son mijin aure, ban iya ƙidaya su. Amma mazan za ka gan su ƙallan. Akwai ran da ma namiji ko ɗaya bai kai, akwai an jera satuttuka ma namiji bai ce min a samo mai mata aure ba. Amma mata, kama daga 'yan mata, zawarawa, iyayen 'ya'yan su kira ni su ce da Allah a samo musu mazajen aure. Da waɗanda lafiyayyu da masu ciwo, masu HIV, su ma suna son maza masu irin lalurarsu. Ga su nan bila adadin. Wato matsalolin da muke ciki na riga na faɗa, kuma malamai suna nan suna faɗa. Wasu za su ga kamar ana tozarta mata ne, wallahi ba tozarci ba ne. Yanayi ne muka shiga wanda kuma babu yadda za a yi fita daga cikin wannan yanayin sai mun haɗa hannu da ƙarfe domin taimaka ma al'ummar, in dai al'ummar tana zuciyarmu kuma wannan al'ummar tana gabanmu. Domin duk macen da zaka je ta ce maka a samu mata mijin aure, to in Allah ya yarda zaka bibiya ka ga kamalalliya ce kuma kamammiya ce, saboda ba ta son ta faɗa cikin haɗari. Amma wanda ba ruwansu ballagazu duk ba ga sunan kuna gani ba, 'yan duniya wanda ko sun samu ɗin ko ba su samu wasu dama suna da inda za su rage zafi. A'a, wannan so take ita ta yi auren ta zauna ta yi ibada kuma ta rufa ma kanta asiri. To wannan shi yasa za ku ji kullum muna magana kan cewa mazan su fito, su fito. Kuma na sha magana, idan aka yi maganar mata sai an yi maganar maza, in aka yi maganar maza sai an yi maganar mata. Wallahi tallahi ku mata sai kun bi a hankali. Domin sheɗan yakan yi amfani da ku ya ta raɗa muku wasu abubuwa na banza da wofi. Sai ga mace an samo mata mijin, amma ita abin da take hange daban, so take ta samu mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wannan kalmar tawa ba zan daina faɗinta ba har sai ran da na koma ga Allah. Idan ba mu daina ɗaukar aure al'ada ba, ba mu ɗauki aure ibada ba, to ba za mu taɓa samun zamantakewa nagartacce a kan auren da muke na Hausa Fulani ba. Sai mun bar magana aure al'ada mun koma aure ibada. Mu koma laifukanmu ne, ba ma bibiyar karatun Alƙur'ani yadda ya kamata, ba ma bibiyar tarihin Manzon Allah da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku je ku duba ku ga yadda magabata suka yi auratayyarsu, aure yayi albarka. Amma mun komai sai mun sa ƙarya, sai mun sa kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Na sha ba da wannan misalin, mutum dubu nawa ne suka yi aure ba su da komai sai daga baya suka yi? Nawa ne? Nawa ne kai ka sani a rayuwarka wanda ba su da komai amma sai da suka yi auren suka yi gida, sai da suka yi auren suka yi motar, sai da suka yi auren suka yi kaza, suka yi nawa nawa ne? Su suka fi yawa ko su ne kaɗan? Su suka fi yawa, ko kun yadda ko ba ku yadda ba. Sai mutum ya yi aure, Allah ya dubi zuciyar shi, ya ga yanayin yadda ya riƙe auren da iyalin, ka ga buɗi malam daga Allah, ka ga can ta buɗe, nan ta buɗe. Amma haka nan kake zaune fa kullum ga mai matan da 'ya'yan shi yake ɗaukar kuɗin abinci yake ba marasa auren. Dabara suka fi shi ko ya fi su ƙarfi, suka fi ƙarfi ya fi su, ba sun fi shi ƙarfi ba. Duk inda za a je a nemo kuɗi a yi gwagwarmaya a samo wannan kuɗin, su samarin ba sun fi ba. Amma kai ga ka da farin gemun ka duk ka nukurkushe, amma kuma kai kake fita kake buga buga, kuma kai za ka samu kuɗin kuma ka taimaka musu kuma suna zaune. Saboda haka mata, in aure kuke so na Allah na sunna, ehe, ba mai kaza ba, ba mai kaza ba, muna nan har yanzu a shirye muke. Haka ko maza, duk wanda yake son mace ta gari, ba wai kuma mai kaza ita shi ma mai kaza ba, a'a, ka bar wa Allah zaɓi. Alhaji daina wani zaɓe zaɓe sai mai kaza sai mai kaza. Ba Allah komai, ka tattara komai ka tura ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi Allah shi zai zaɓan maka wadda tafi. Amma ana so, eh, akwai choice. Eh, ina son mai ɗan kaza, mai ɗan kaza, wannan ba a hana ba.
Amma ka ce sai mai kazan nan, sai mai kazan nan, ka ta kuma kai aje a duba ka baka da ko ɗaya a cikin kazan da ka lissafa, saboda kai mai abin nan ne. To saboda haka har yanzu dai kira muke ga wanda suke buƙatar wani aure, ga yanan muna ba da lambobinmu, wata za su turo text ɗinsu, za kuma su turo cikakken adireshin su da inda suke, kuma za mu ga abin da muke ganin za mu iya yi ta ɓangaren haɗawan cikin nasara da kuma yardarsa. Mun sha faɗa, idan aka baka mace ba ku daidaita ba kuma ba ta maka ba, za ka ƙara kiranmu, muna nan da su, muna nan da su. Amma ka ce sai kaza mai ƙananan kaza ko mai waye waye, wannan duk ba shi ba. Mun fi cewa ka nemi zaɓin Ubangiji, shi kuma Allah zai zaɓa maka. Wannan shine ɗan ƙarin bayanin da zan yi a wannan Juma'a ta yau, da kuma a nasara da muka samu domin an ɗaura aure. Ina ga shi ma zai kai guda biyu insha Allah. Akwai kuma wanda ina ga wannan Juma'ar wanda za mu shiga ita ma za a ɗaura, duk dai sanadiyar wannan Tilawa TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana wannan aikace-aikace da muke yi, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu da mu da ku baki ɗaya, ya tara mu a cikin alkhairi, ya shiryar da wannan al'umma. Mata waɗanda ba su da aure suna neman shi da gaskiya. Allah duk inda suke a duniya, Allah ka haɗa su da mazaje na gaskiya, ka haɗa su da mazaje na ƙwarai. Maza waɗanda suke neman aure da gaskiya, ba ƙarya ba, ba yaudara ba, Allah ka haɗa su da mata na gargaru waɗanda za su zamanto abokanan zamansu dindindin duniya da lahira. Waɗanda kuma ba abin da suka ɗauka sai yaudara, su je su yaudari waccan, su je su yau su yi waccan ƙarya, yau su je su yi waccan. To Allah ka shirye su in masu shiryuwa ne, don su ma za su haihu suna da 'ya'ya. Wanda ta ɗauki yaudara ado, ta ɗauki yaudara kasuwanci, ta je ta yaudari wancan ƙarya, ta yi wancan ƙarya daban, ta yi wancan daban. Ita ma ta sani tana da 'ya'ya kuma za ta haihu in ba ta da 'ya'ya. Kamata din ta da Allah ka shirya da mu gabaki ɗaya, ka sa mu zamanto masu gaskiya, kar mu zamanto masu yaudara. Masu yaudara, yaudara me za ta kai ka? In ka yaudari 'yan mutane da me ka ƙaru kai? Idan kika yaudari ɗan mutane da me kika ƙaru? Sai dai ƙasƙanci da kika ƙara samun ma kanki da zubar da mutunci. Haka kai ma. To Allah ya shirya da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.